Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV da gyaran waya da flashing. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka kare Facebook ɗinka daga hackers. Tambayoyi da dama sukan shigo mini akan cewar dan Allah ta yaya zan yi in kare Facebook ɗina daga hackers, idan na ga mutane da dama suna yin hacking, suna yin ƙoƙarin yin login a cikin wasu wayoyi nasu da dama. To don Allah ta yaya zan bi in kare kaina, ko kuma ta yaya zan bi in gano cewa, ko kuma ta yadda za su riƙa sanar da ni, kamfanin Facebook za su riƙa sanar da ni wani ina ƙoƙarin yin login na Facebook ɗina, da sauran tambayoyi makamancin irin wannan. To don haka duk wanda yake son ganin ta yadda zai kare Facebook ɗinsa daga hackers sai ya biyo mu cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV da kuma ɗaya channel ɗin tamu da ke YouTube mai suna Gyaran Waya da Flashing, to don Allah kar ku manta.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin.
Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, shine yadda za ka kare Facebook ɗinka daga hackers. Sau da dama akan ƙwace wa mutane Facebook ɗinsu ba tare da sun sani ba, kuma ba tare da sun ji wani alert da yake shigo musu na a sanar da su cewar wani yana yin ƙoƙarin yin login a wata wayar daban. Shin da saninsa ko ba da saninsa ba, shi ne ko ba shi ba ne ba. To don ganin yadda za ka kare Facebook ɗinka daga hackers, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application na Facebook ɗinka, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗinka na Facebook yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama, za ka ga wasu layuka, layi-layi guda uku. A wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku ɓangaren hannun damanka daga can ƙarshen sama, sai ka taɓa su ka shiga haka kamar haka. Kana taɓa su ka shigo kamar haka. Idan ka yo ƙasa, ko kuma in ce idan ka yo sama, za ka ga a wata wayar za ta fara nuna ma setting and privacy ne. Sai ka taɓa setting and privacy ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa ka shigo, sai ka kuma taɓa ka shiga setting ɗin nan. To kana shigowa cikin setting ɗin nan, sai ka shiga cikin password and security. To password and security yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan ƙasa, ga wani guri nan aka ce password and security again, sai ka sake shiga. To kana shigowa cikin nan, ga wani guri nan, idan ka duba daga nan ƙarshen layi na biyu, gashi nan aka ce login alert. To sai ka taɓa ka shiga cikin wannan login alert ɗin. Kana shigowa cikin wannan login alert ɗin, idan ya kasance kana da Facebook guda ɗaya ne ko kuma ka riga ka yi linking ɗin Facebook ɗinka da Instagram ɗinka, to za ka gani kamar yadda nan kake ganin nawa. Idan kuma ya kasance Facebook ne kurum kake da shi, to Facebook ɗin ne baka yi login, baka yi joining ɗinsa da Instagram ɗinka ba, to za ka ga Facebook ɗinka ne ko guda nawa ne ka buɗe kake da shi a wayarka. Sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan sama, ga wani blue nan da alamar good a cikinsa. To duk yayin da ka shigo nan wajen ka ga alamar good ɗin nan da blue ɗin nan da alamar good ɗin nan fari, gashi nan kamar haka, to insha Allahumma rabbi Facebook ɗinka yana cikin tsaro. Idan kuma baka ba a ciki, to Facebook ɗinka gaskiya yana cikin haɗari, domin kowa zai iya yin login kuma za a iya sace ma shi ko a ƙwace ma shi ba tare da ka sani ba.
Amma idan ka duba nan gashi, za ka ga Gmail account ɗina ne, gashi nan har guda biyu wanda na sanya, wanda duk wanda ya yi ƙoƙarin yin login na Facebook ɗina a cikin wata waya a ko'ina yake, to zan ji alert ya shigo min ta cikin wannan Gmail ɗin nawa, Gmail ɗin email ɗina da email ɗin nan nawa guda biyu. Gashi nan ina da email guda biyu akan wannan Facebook ɗin. To duk wani wanda ya yi ƙoƙarin yin login a cikin Facebook ɗina ba tare da na sani ba kuma ba tare da wannan ɗina ba, zan ga alert na message ya shigo min ta waɗannan Gmail ɗin, email ɗin guda biyu. Suna sanar da ni shin ni ne nake da sani na ake yin ƙoƙarin login a wata waya. Za su nuna min ga garin da ake ƙoƙarin yin login, ga kuma gurin da ake yin ƙoƙarin login, har ma wayar ma za a nuna min model ɗinta da ake yin ƙoƙarin yin login na Facebook ɗina a cikinta, a ko'ina kuma mutum yake. To da zarar ka gani, ka ga wannan, kana buɗewa ka shiga cikin wannan email ɗin naka ko Gmail ɗin naka, to nan take za ka ga sun baka zaɓi biyu: idan kai ne ka sa yes, idan kuma ba kai ba ne ba ka sa no. To idan ba kai ba ne ba ɗin sai ka sa no, idan kuma kai ne ɗin sai ka sa yes. Shikenan, insha Allahu rabbi ka tseratar da Facebook ɗinka daga hackers. To wannan shine takaitaccen bidiyon da nake so zan yi mana ta yadda za ka kare Facebook ɗinka daga hackers, saboda yanzu mutane sun yawa wajen yi wa mutane ƙwacen Facebook ko WhatsApp da sauran kafafe na sada zumunta irin wannan. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.